Wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu wa ittaba sunnata ila yawmiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A satin da ya wuce a cikin fara'id mun ga at-ta'sil. At-ta'sil. Ta'silin nan shine muhitto da kaso nawa za a yi. Ma'ana kashi nawa za a yi. Ta irin yadda wani zai samu kaza, wani zai samu kaza, tun da ai farko abin da ke gare mu furudu gare mu, ma'ana kowane farilla ce, ma'ana abin da Qur'ani ya yanka mai ko hadisi shine ake bashi. To daga baya ƙarshe kashi nawa za a yi don kowa ya hidda nashi kaso. Yawa kenan za mu yi guntun muraja'a a gurguje. Shi ta'asilin nan kaso nawa za a yi ya danganci magadan da ke ciki. Tana yi wa cikin mas'alan sinfi guda addakwai, ma'ana kamar group guda ne na magada, ko ma mutum guda ne ko mutum biyu, to banda su kuma babu wa'ansu, ma'ana group guda ne, majmu'a guda ce, sinfi ɗaya ne. To muka ce idan dai sinfi guda ne, to ana duba adadin ru'us. Me sinfi guda? Ai kamar yanzu misali muna da mutum ya mutu ya bar misalin thalatha abna, thalatha abna, ‘ya'ya'yan maza guda uku, su kaɗai ne ya bari. Wannan shi ne ake da shi sinf. Yawa, su ne sinf. Idan aka ce ya bar da um, kagan ya zama sinfani, ga wannan sinfi, ga wannan sinf. Idan muka ƙara ya bar kuma misalin abin nan, ko mu ce mace ce ta bar kuma miji, zauji, kaga shi ma wannan sinfi ne. Yawa, kenan gwalgwadon asnaf da ke da kwai, gwalgwadon a san nawa za a kasa. To muka ce idan sinfi guda ne cikin mas'ala, sinfi ɗaya ne, kamar misalin yanzu a nan muna da sinfi wahid, sinf wahid, gashi na thalathu abna, ‘yan maza ɗaya, ‘yan maza guda uku. Kenan nawa za a ba, kan nawa za a kasawa? Sai mu ce to adadin ru'us, tunda babu wani sinfi a nan, kuma su asaba ne. Kenan sai mu ce za a raba adadin ru'us. Yawa, kenan dai sinfi guda ne, amma sinfin guda ma'ana duna ahadin zauje ne, gair ahadin zauje ne, ba mu so sinfin guda ya zama miji ne ko matan aure ne, a'a, ya zama banda miji banda matan aure. To sai mu ce adadin ru'us, adadin kawunan mutanen nan su uku ne, sai mu kasa uku. Idan kuma muka ce a salasu banat, salasu abna ne da arba banat, arba banat, sifi nawa kenan yanzu? Sifi nawa kenan? Har yanzu sifi guda ne, ɗaya ne, har yanzu sifi guda ne. To sai mu ce nawa za mu kasa dukiya? Hallo jiya sai mu ce adadin ru'us, nan duka sinfi guda ne, saboda waɗannan su duka asaba ne, sinfi guda ne. Sai mu ce adadin ru'us. Nawa ne ru'us kin nasu? Nan dai su ‘yan matan su huɗu ne, ‘yan mata huɗu ne, ‘yan maza nawa? Uku. Su duk ɗan namiji guda biyu, zaman biyu yake yi, kai biyu ne. Kenan ga shida ga huɗu, sai mu ce 10. Kenan kai adadin ru'us ashara, sai mu raba 10. Yawa. Nan sai mu ba da shidda, nan sai mu ba da huɗu, nan sai mu ce kowace tana da ɗaya da yana, nan kuma kowanne yana da biyu. Yawa. Kaga adadin ru'us, in dai sinfi guda ne adadin ru'us, kuma sinfin guda ɗin nan kayar ahadin zauje ne, ba musu zauji ko zauja ko zaujat, yani kenan sinfi ɗaya, sinf wahid.
Nan kenan inda wujud sinfin wahid غير أحد الزوجين، عند وجود صنف واحد غير أحد الزوجين، غير أحد الزوجين. Babu su zauji ko zauja. Idan asaba ne, to za su ɗauki ta'asib. Idan kuma a'a, ma'abuta fard ne, to za a kamar yanzu mu ce ya mutu ya bar khamsa banat, ‘yan mata ne kawai ya bari. Adadin ru'us nawa ne? Hamsa. Kenan asal mas'ala hamsa. Za mu raba biyar, mu kasa biyar, ga biyar ɗin mun kasa. Yani kowace za a bata nawa? Ɗaya ɗaya. Li kulli wahidatin minhunna wahid. Kowace tana ɗaya. Kenan asal mas'ala khamsa. Asal mas'ala, asal المسألة خمسة لكل واحدة، kowace ɗaya, likulli wahidatin min huna wahid. Min huna, kowace ɗaya daga ciki tana da ɗaya, wahid. Shikenan. Kenan adadin ru'us idan wurin inda wujudi sinfin wahid, ha, غير أحد الزوجين, shine nan muka yi ana. Kenan asal mas'ala adadin ru'us, asal mas'ala adadin ru'us. Ai kowa ya gane wannan adadin ru'us. To ai akwai inda zai zo sinfani inda wujudi sinfa, inda wujudi sinfaini ahaduhuma asib. Sinfi biyu gare mu, amma gudan mai asibi ne, ba fard gare shi. Ma'ana yana jiran duk abin da aka raga ya kwashe. To kenan nan asal mas'ala, asal al-mas'ala shine ni maqam al-fard, maqam al-fard al-mawjud, fardin da ke da kwai, to shine sai a ga makamin shi. Maqam shine abin da ke ƙasa. Kamar muka ce nisfi biyu maqam ne, muka ce sulusani uku maqam, muka ce sumuni takwas shine maqam. Yawa. Kenan misali sai mu ce zauja, mutum ya bar zauja kuma ya bar um. Eh, am, ya bar am, ya bar am, ya bar zauja da am. Sinfan ne yake da ku. Kuma gudan asibi ne. Ina asibi ke yake? Gashi ne. Shi am, ami shaqiq, shi asibi ne. Ma'ana bai da fard, bai da kaza cikin kaza. Wagga ita kaza cikin kaza gare ta, zauja. ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد. Babu walad. Kenan walahunna rubu, za mu ba su rubu'i. Shi kuma wannan asib ne. Yawa. To sai muka ce sinfani addakwai, amma ahaduhuma asib, ga asib ɗin ne. Sai mu ce to asal mas'ala maqamul fard. Ina maqamul fard? Ga yana. Ina maqamul fard? Arba'a. Kenan za mu kasa huɗu. Yawa. Sai mu ba zauja nawa? Ɗaya. Huɗu a kasa huɗu, ɗaya, ɗaya, ɗaya sau ɗaya. Saura nawa? Saura uku. Yawa. Kenan wannan in dai akwai sinfani amma ahaduhuma asib, to maqamul fard al mawjud huwa asl mas'ala. Kenan asl mas'ala gashi nan. Kaso nawa za a yi ga yana. To sai ya zamana fardani fa akthar في المسألة. إذا كان في المسألة فرضان Fa aksar, ko mahi yawa, fa aksar. Inda aka samu fardani fa aksar, to za mu gani yaya ne za a yi, sai mun kalkasa shi. Fardani fa aksar, sai mu ce na farko dai alif, duka furudukin min nau'il awwal ko min nau'il thani. Nan الفردان الفروض إذا كانت الفروض من نوع واحد، من نوع واحد، duka nau'i guda ne, ma'ana ko nau'il awwal ko ai mun san nau'il awwal, imma an-naw' al-awwal, an-naw' al-awwal aw الثاني، aw الثاني, ko nau'i na farko ko nau'i na biyu. A nau'il awwal ai su ne muka ce akwai dami dami nisfi, dami rubu'i, dami da sumuni. Sai kuma a nau'in sani akwai sulusani, akwai sulus, akwai sudus. Yawa kenan sai ya zama furudukinmu da muka hada biyu ne ko uku, sai suka zo yan cikin ɗan nau'i guda ne, ba su haɗa mana da wannan da wannan ba, ba su cakuɗa mana ba, ko dai nau'ul awwal ne ko kuma nau'ul sani ne. To asalin mas'ala sai mu ɗauki akbar maqam, asluha akbar al-maqam, akbar al-maqam, al-maqam, akbar al-maqam. To misali sai mu ce mutum ya bar oshi, ya bar matashi zauja, nan ba mu hidda wannan zauja, bint, am, li'ab. Nan muna da fardu biyu. To ko da sun yi biyu, sai dai suka zo mana mai nau'il awwal ko mana nau'il sani. Nan wurin ai duka mana nau'il awwal ne ko? Domin bin tana da nawa? Nisfi. Nisf. Ita zauja tana da nawa? Sumun dai ko? Tunda akwai walad, akwai farawasi. Inda babu farawasi sai a bata rubu. Kenan nan wurin sai mu ce to ai duka yan nawal awwal ne. Kenan asul mas'ala akbar al maqam, shi wannan asibi. Sai nawa ne akbar al maqam? Nawa ne? Takwas dai, ba sumuni ba. Shi sumuni ai fardikin ne, amma al maqam ga yana takwas, takwas, takwas. Amma kasa takwas, nawa ne raban takwas? Hudu. Nawa ne sumanin takwas? Ɗaya. Nawa ya saura? Uku. Yawa. To shi kenan. Idan dai mas'alan mu fardani gare ta fa aksar, rahmakallah, wal furud min naw'in wahid, imma an-naw' al-awwal wa imma an-naw' al-thani, fa nanzur ma huwa al-maqam al-akbar fa nuqassim al-mal alayhi. Kenan sai mu raba dukiyar mu akan akbar al-maqam tsakanin nisfi, maqam din shi biyu ne, da sumuni maqam din shi takwas ne. Tsakanin takwas da biyu ne ya girma? Takwas. Yawa, to sai mu raba. Yawa. Kenan in dai ya zama ko dai na wala wangan duka yan na wala awwal ne. Sai mu ce kamar ya mutu ya bar salas banat, ya bar salasa banat, kuma salasa banat, kuma ya bar abba, ya bar uba.
Yawa. Nawa gare ta? Sulusi ko sudusi? Sudusi, ɗaya cikin shidda. Wali abawaihi li kulli wahidin minhum sudusu mimma taraka in kana lahu walad. To akwai walad, aulad daga sunu sai a bata sudusi. Su kuma waɗannan fa ne za a ba su? Sulusani ko? Biyu, biyu cikin uku, biyu, biyu cikin uku, sulusani. Fa in kunna nisa'an fawqa ithnatayni falahunna thulutha ma tarak. To gashi nan. Sai ab, shi yana da sudusi. Wali abawaihi li kulli wahidin minhum sudus in kana lahu walad. Ga auladna, ga auladna sudus. Sai dai auladikin mata ne, to sai a ƙara musu da abin da zai saura. Za'id albaqi bit ta'sib. Zai hada uba, zai hada a nan, zai hada alfard wa ta'sib. Albaqi ta'siban wa sudus fardan. Kenan nan duk ai duka furudukin yan nau'in sani ne. Da wannan, da wannan, da wanda yan nau'in sani. Kenan ya za mu yi? Sai mu ɗauki akbar maqam sitta. Shidda shine maqam mai girma. Nan shidda ne, nan uku, nan shidda, nan uku. Da uku da shidda, shidda ke babba. Sai mu ɗauki akbar maqam. An gane, sai mu raba shidda. Sudusin shidda ɗaya ne. Shidda mu kasa uku, biyu, biyu biyu a kaso kishi biyu, huɗu. Yawa. Sai shidda aka sa shidda, a kwashi kishi ɗaya, ɗaya. To ya rage wani abu da za a ƙara mishi? Ga ɗaya ga huɗu, biyar, ba rage komai. Yawa, kenan sai dai nan tana buƙatan tasihi. Ba mu kai gare shi ba, ba yiwa mutum uku a ba su kishi huɗu. In sun yi guda guda za a rage ɗaya. Kenan dole sai an yi tasihinta ta irin yadda kowa zai samu kasan shi ba matsala. Yawa. Kenan wannan idan dai alfurud duka sun zama min nau'in wahid, imma a nau'in awwal ko kuma a nau'in thani, to ana ɗauka kawai asal mas'ala akbar al-maqam. Nan ko makamar fard al-mawjud, can kuma adadin ru'us. Yawa. To tana yiwa ai ya zama alfurudkin ba nau'i guda suke ba. Ma'ana sun cuccuɗanye, za ka samu nau'in awwal, za ka samu nau'in thani. Yawa. To shine za mu ɗauka misalin shi. To idan nau'i biyu ne suka haɗu, an-naw'ul awwal wa naw'ul thani. Idza kanat al-furud, ta alif ne muka yi ko? Alif ba kenan za mu ɗauka. Ba, ba, ba. Idza kanat al-furud, idan furud suka kasance, idza kanat al-furud min an-naw'aini, min an-naw'aini, daga nau'in awwal ne da nau'in sani duk sun cakuɗe. To, idza kanat al-furud min an-naw'aini, yani al-awwal wa thani, to ya za mu yi? Sai mu ce ɗaya. An-naw'ul awwal, ai ko dai nisfi ko rubu'i ko sumuni. To duk in nau'ani suka haɗu, an-naw'ul awwal da an-naw'ul thani, to wanda ke commande, naw'ul awwal ke commande. Ma'ana shine zai ɗora doka, zai ce ko nawa za a kasa. Ma'ana shine shugaba. In dai nau'i biyu suka haɗu, an-naw'ul awwal wa naw'ul thani. Yana da kyau kenan naw'ul awwal ka riƙe shi. Nisfi, rubu'i, sumuni. Naw'ul thani, thuluthani, thuluthi, sudusi. To, sai aka ce naw'ul awwal ne ya haɗu da naw'ul thani. To sai mun bambanta. An-naw'ul awwal idza ikhtalata, idan naw'ul awwal ɗin nisfi ne, idza ikhtalata an-nisf, nisfi ne ya haɗu tare da naw'ul thani. Idza ikhtalata an-nisf ma'a an-naw' ath-thani, ma'a an-naw'i ath-thani, Fa asul mas'ala nawa ne? Nawa muka ce? Kawai sai mu rince ido, nawa ne? Nisfi ya haɗa nau'in sani. Nau'in sanin nan tana ya zama sulusani, tana ya zama sudusi, tana ya zama sulusi, tana ya zama dukkan ma gaba ɗaya suna haɗe. Fa asul mas'ala nawa ne? Sitta, shidda. Sitta, shidda, shidda. In dai nau'in awwal ya haɗu da ko in dai nisfi, ai nisfi cikin nau'in awwal yake. To in shine babu rubu'i, babu sumuni, nisfi ne ya zo ya haɗu da nau'in sani dukansu ko kuma guda daga ciki kawai. To shi kenan asalin masala haka runce ido ka ce kawai shidda ne. Yawa. To idan rubu'i ne fa, tana yin rubu'i ne. Yana da kyau mu ba da misali nan ko? Yanzu mu ba da misali. Nisf sai mu ce zauj. Zauj. Sai mu ce salasa akhawat li'ab. Sai mu ce salasa akhawat li'um. Sai mu ce ukht shaqiqa, ukhtin shaqiqatin. To yanzu ga waɗannan sun jero furudikin nan suna da yawa. Nan fardi ne, nan fardi ne, nan fardi ne, nan fardi ne. Nawa ga zauji? Ai shi zauji ba abin da ke tada mai hankali sai wa? Sai far'u waris. Ɗa ko jika ko ta taɓa kunne. To ɗan nan ko da shege ne na ga uwa tai, to shi miji wannan ne ɗan na yake taɓa shi. Ya tayar da shi daga nisfi zuwa mi? Zuwa rubu'i. Zuwa rubu'i. Kenan yanzu zauji, ai babu ɗanan ko jika ko ta taɓa kunne da babu, kenan yana nan matsayin shi na nisfi. Walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakun lahunna walad. Fa in kana lahunna waladun falakum ar-rubu'u mimma tarakna min ba'di wasiyatin yusina biha aw dayn. Yani kenan nisfi gare shi. Sai al-akhawat li ab, su ko me za mu ba su? In ba ku manta ba, salas akhawat, al-akhawat li ab, in sun samu ukht shaqiqa mai nisfi, na akwai ukht shaqiqa mai nisfi, ga ta nan. Me yasa za a bata nisfi? Na farko dai ita kadai ce. Na biyu, babu mu'assibinta akh shaqiq dan uwanta. Na uku, babu far'u waris ga wanda ya rasu. Yani na huɗu, babu al'asl zakar waris, babu uba ko kaka a wurin. Kawai kenan ukht shaqiqa za a bata nisfi. Wani ala za ku ce to ai an kwashe dukiyar duka. Nan raban dukiya, nan raban dukiya. To ai babu wani abu. A'a, za su samu. Salasa akhawat li ab, su kuma tunda akwai ukht shaqiqa mai nisfi, duk inda akwai ukht shaqiqa mai nisfi, ukht li ab nawa ake bata? Sudusi, ɗaya cikin shidda. Ana cewa da shi takmilatu thuluthaini. Takmilatu thuluthaini. Complement da dai. Duk inda kaga ukht shaqiqa na da nisfi, to ita wagga ukht li ab ko ita kaɗai ce ko su 10 ne, to sudusi ake ba su. Amma da sharadi ya zama na cewa babu ma'asib nasu, babu akh li ab nasu. In akwai ma'asib ba za su tsaya ba sudusi ba, sai a yi ta'asibi li zakar misal hazal unsayni. Yawa kenan nan wurin babu ma'asib din su nan wurin. An gane ko? Yawa. Kuma ga ukht shaqiqa mai nisfi, sharadi biyu ne dama. Ga ukht shaqiqa mai nisfi, ga babu ma'asibi a nan. Kenan sun cancanci a ba su ɗaya cikin shida. Sai salasa akhawat li um, su kuma na li ummai ne. Su kuma min nawa za a ba su? Fa in kanu akthar min zalika fa hum shuraka'u fi thuluth. Kenan sai a ba su ɗaya cikin uku, thuluthi. Saboda su ma abin da ke musu barazana abu biyu ne, ko dai zuri'a Ɗiya ne, jikoki ne, tattaɓa kunne ne, ko wani shege ne, to duk babu. Kuma abu na biyu da yake musu barazana da mazansu da matansu shine uba ko kaka. In akwai uba ko kaka, ‘'yan uwa li'ummai ba su da komi. In akwai ɗiya ko jikanya ko ɗa ko waye, su li'ummai ba su da komi, kawai mahajubai ne. Kenan su abu biyu ne yake musu cikas. Daga ‘'ya'ya sai kuma mi, sai kuma uba ko kuma kaka. In akwai uba ba a maganan kaka, in babu uba to sai a lalabo, in akwai kaka, hallau jiya ikhwa li'um ba su da komi. Kenan nan muna da nisifi, nan muna da nisifi. Sai mu ɗauki akbar al-maqam, ai maqam guda ne, kenan sai mu ɗauki ɗaya, sai mu ɗauki biyu. Biyu ga shidda ga uku, nisfi ne ya haɗa da nau'in sani. Nawa za mu kasa? Shidda kawai, kai tsaye shidda. Shidda. Nawa ne nisfin shidda? Uku. Nawa ne sudusin shidda? Ɗaya. Nawa ne sulusin shidda? Biyu. Nawa ne sudusin shidda? Ɗaya. Nisfin shidda. Kai uku. Nisfin shidda ba? Ma'ana shidda a kasa biyu, uku, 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 ɗaya, uku. Yawa. Yanzu mun yi kishi shidda. To amma kishi nawa suke so? Uku, huɗu, shida, nawa? Tara. To wannan shi ne ake cewa ta yi aul. Yanzu kowa zai samu ragewa cikin abin da zai samu. Sai a ce alat, duk da ke ba mu kai gare shi ba, amma muna ɗaya ɗan dungu tun yanzu, ta yi aul, ta ɗaga. Wanda za a ba uku cikin shidda a ce ya haƙuri, za mu baka uku cikin tara ne. Wanda za a ba shi ɗaya cikin shidda a ce ya haƙuri, za mu baka ɗaya cikin kishi tara ne. Wanda za a ba biyu cikin kishi shidda mu ce ya haƙuri, za mu baka biyu cikin kishi tara ne. Wanda za a ba uku cikin shidda, ma'ana sai dai mu maido shi uku cikin tara. Kenan sai ya zama kowa ya samu. Wannan shi ne ake cewa da shi aul. Yawa. Amma wannan, kada mu zo mu ga an kwashe nisfi na, an kwashe nisfi na, ce to ai shi kenan. Waɗanga su ba su da gado. A'a, su ma fardu ne gare. Da a ce asibai ne, to shi kenan an gama da su. Inda asibi ne mai jiran saura, wanga mai jiran saura, wanga mai jiran saura, to ba a yi saura ba, to shi kenan kawai ba za ta yi babu tun wani aula a nan wurin. Shi kenan sai a ce wanga sifir, sifir, sai ya zama shidda, wanga da uku, wanga da uku. Ina fata an gane. Kenan idan dai nisfi ne ya haɗu da nau'in sani. Idan kuma rubu'i ne, ar-rubu ma'a nau'in sani, ma'a an-nau'in sani, nau'in sani. Shi kuma nawa ake kasawa? 12 kawai. Asal mas'ala, asal al-mas'ala 12 kawai, kishi 12 za a yi. 12. 12, 12. Kamar yanzu muka ɗauka zauji, miji, aka mutu aka bari, mata ce ta bar miji. Yakin nan sai ta zo ta bar bint, kuma ta bar binti ibn. Yawa. To, sai ta bar am, am shaqiq. Nan muna da wajen sinfi nawa? Sinfi ɗaya, biyu, uku, huɗu, sinfi huɗu. Zauji nawa za mu ba shi? Walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakun lahunna walad. Fa in kana lahunna akwai walad. Kenan rubu'i. Rubu'i. Sai bint. Nisf. Wa in kanat wahidatan falaha nisf. Sai binti ibn. Sudusi, takmilatu thuluthaini. Sudusi, complément des deux tiers. Duk inda ke da bint mai nisfi, to kawai binti ibn ko su nawa ne, ɗaya cikin shida za a ba sudusi. Ana cewa da shi complément des deux tiers, ma'ana takmilatu thuluthaini. Yawa, to sai me? Sai mu dawo am Asib ne. Kenan sai ba gani nan nawal sani ne, nan nawal sani ne. Afwan, nan nawal awal, nan nawal awal, nan nawal sani. To da wanga nawal awal da wanga nawal awal, wane zai rinjaye? Wani makam ne zai rinjaye? Wani makam? Arba, akbar al-maqam arba. Kenan da wanga ne da wanga za a gwabza. Wanga ai tunda akwai wannan, ko da su biyu aka bari, ai wanga shine zai yi magana. To kenan yanzu wannan wanga makam shine zai tsakanin shi da wannan makam. Wanga nau'in sani ne, wanga nau'in awwal. Kenan duk inda rubu'i ya haɗa nau'in sani, kawai rumce idanunka ka sa 12. Sai ka kasa nawa? 12. Masala isna ashara, 12. Ya rubu'in 12 uku, nisfin 12 shida, sudusin 12 biyu. Nawa zai rage? Ga biyu ga shida takwas, ga uku 11, ɗaya rage. Wannan shine in dai rubu'i ya haɗu na sani, to kawai rumtse idanunka raba shi 12. In kuma sumuni ne ya haɗu na sani, rumtse idanunka raba 24. Yawa, shine magana na ƙarshe. Yawa, muka ce a samun ma'a tare da nau'in sani, nau sani. Asal masala nawa ne? Asal المسألة 24, 24. Dole sai mu ɗauki zauja misali. Zauja, zauja binta ibn, alhamdulillah, yadda balkum, binta ibn, sai um, alhamdulillah, yadda balkum. Na'am. Zauja mike gare ta? Nawa ga zauja? Rabo? Babu zuri'a? Akwai zuri'a. Tunda akwai zuri'a sai dai mu bata sumuni. Su binta ibn su biyu ne. Nawa za mu ba su? Wa in kunna nisa'an fawqa ithnatayn falahunna thulutha ma tarak. Yana thulutha ma tarak. Ita ummuha ɗaya cikin nawa? Cikin shidda. Wa li kulli wahidin minhuma as-sudus mimma taraka in kana lahu walad. Wa li abawayhi li kulli wahidin minhuma sudus mimma taraka in kana lahu walad. Kenan yanzu muna da sumuni na al-awwal ya haɗa nau'in sani nan, nan ma nau'in sani. Kawai tun da sumuni ne sai mu rinsa ido mu ce kawai 24, 24, sai mu rinsa idon kawai. Ba wani tunani ma, 24 kawai. Yawa, 24, sai mu ba da sumunin 24, 24 aka sa takwas, uku, uku, uku gida ɗaya, 24 a kasa uku, takwas, takwas a kwaso kishi biyu, 16. Sai 24 a ɗauki sudusi a kasa shidda, huɗu a kwaso kishi ɗaya. Yanzu tun da babu asibi, nan muna da huɗu, nan muna shidda, 20, 23, to za ta yi raddi. Ma'ana za a mai wannan ɗayan za a kwacancana shi, a maida musu gwalgwadon kowa gwalgwadon kasan shi. Sai dai ba mu kai ga raddi ba, kamar yadda mu kai ga aulu ba, to kuma raddin ita wagga ba a mata raddi. Kenan wanda za a ma raddi su ne waɗanga. Wannan guda da ya rage ga wa'anga za a rabe ta tsakanin su biyu.
Yawa, kenan yanzu mu riƙe 24. In dai in kuma muna so mu hidda ɗayan na, sai mu sa am dan ya canye ɗayan a huta da raddi. Am shaqiq sai a bashi ɗayan. An huta da shi asibi. Asib sai a bashi ɗaya. An huta da raddi. Yawa. Yawa. Kenan wannan shine kamar muraja'a, saboda karatu yana da muhimmanci. A ce kaso nawa za a yi, sai ka ga ya zama matsala. Mahi yawanci in mutum bai iya tasiri ba, in aka ce zauji yana da nisifi, sai a ce to ina duke, sai a raba ta biyu, a ce miliyan 6 ya bari, sai a ce to a ba shi nisifi. Nawa ne za a ba shi? Miliyan 3. Yawa. Shi an ba miliyan 3, to kai an sallame ka, za mu nisifi Allah ya ce a baka, ga nisifi, to miliyan 3 ta tafi. Sai a dawo a ce ke ma ukhti shaqiqa, ai ke ma nisfi gare ki, mai ke ma a baki miliyan 3, sai a bata miliyan 3. Yanzu ko tan ma bai rage. To, yaƙin nan wagga tana cewa to in dai badawa ne za a yi, to ai ni ma miliyan za a bani. Wannan ni kuma ai mu kuma miliyan 2 za a ba. Yau suna yana. Miliyan 6 ne, an kwashe shidda. Akwai wasu miliyan 3 da za a nema, to shi yasa tasiri yake da kyau. Don haka mafi yawanci rabon gado da ake samu nan gare mu na gargajiya da ake yi akwai kurakurai ciki. Ko dai ta yi raddi a samu matsala, ko kuma ta yi aul a samu matsala. Daɗinta in ba ta yi raddi ba, ba ta yi aul ba, ta zama adila, to na wannan sai a hita. Amma in ta kuskura kenan, in dai mutum bai iya tasiri ba, to in ya raba gado, yana da abin nan, rashin sa'a biyu cikin uku ne ya faɗi. Biyu cikin uku. Saboda ai masail dama iri uku ne, akwai adila, akwai a'ila, akwai kuma raddiya. To in ta faɗo maka a'ila, kai irin kaso irin na wanda ake yi, to tun nan an samu matsala. In kuma ta yi rad, nan ma an samu matsala. Kenan in dai ba za a samu matsala ba, to ta zama adila. Ina fata an fahimta. To wannan tasiri yana da muhimmanci sosai. Yana da kyau kowa ya ƙara fahimta shi. Za mu dakata a nan insha Allahu. In akwai tambaya. Alaikum salam.
Ɗan shege yana da gado, baban shi?
Magana ce tana da saɓani wajen abin da ya shahi uba. Amma kowa duka an yi ittifaki cewa shege yana gado ɓangaren uwa ta. Amma akwai saɓanin malamai a kai. Amma mu a nan ma a Malikiya, shege bai gado ɓangaren mazinaci. An gane ko, ɓangaren mazinaci. To su kuma wancan wasu mazahib suna ganin idan shi mazinacin ya tabbatar da jinin shi ne, to sai a bashi. In kuma aka rasa, ba a san waye jinin waye ba, to shikenan ma ba a bashi gado. Kenan duk lokacin da aka tabbatar da jinin waye, a jinin wanga ne, shi ta kaɗai ta sani, shi ma ya tabbatar da shi kaɗai ta sani. To su wancan suna ganin cewa za a bashi gado. Shi ma kamar ɗa wanda aka haifa, tunda nasaba dangantaka ta jini, shi ma yana dangantaka ta jini, duk da yake alaƙa ba halattacciyar alaƙa ba ce, amma dai ai ya samu ta hanyar jinin wannan. Yake duk da ba alaƙa ba ce ta ƙwarai, yawa, to ya danganta zuwa gare shi. Wasu kuma suna ganin, su Malikiya suna ganin tunda dai wani alaƙa babu nasaba, babu aure, ai aure shine abin nan, sabab, shine dalili na a ba ɗa dan aure uwa ta misali. To an armi uwar shi kuma an haihe shi. To wagga babu aure kenan, babu nasaba. To wannan dai shine, amma Allahu a'lam, wanda ya yi in an tabbatar da jini na wanga ne, wanga wanda ya yi zina, to a raba a bata ko a bashi shi shegen ko ita shegen. In kuma aka rasa jinin waye, yau an rasa da waye, ai ba ga mutum guda ta tsaya ba. Yau tana tare da wannan, jibi tana ba, shi kuma wanda ake tsammanin shi, shi ya ce a shi ba shi ba ne. Aka yi ta to na wurin ba a bashi komai.
Kenan matsala ce tana da saɓani. Amma mu dai na a gare mu Malikiya, inda aka ce ɗan zina ne, to uba ya ce ya yarda da shi ne, bai yarda ba shi ne, to ba a ba shi gado. Ina fata an fahimci wannan.
An tabbatar da jinin shi ne, jinin shi.
Eh, an tabbatar shi ya zo ya tabbatar da jinin shi ne ya abin nan. Kuma an tabbatar da haka ɗin, to sai a bashi. Saboda ya yarda ya amince, yaron ma ya samu su sunan uban, sunan shi, kai har an sa shi boko ma da sunan uban, kowa yana abin nan. To wasu suna ganin, wasu daga cikin malamai suna ganin tunda an tabbatar da nasaba to a bashi. Wasu suna ganin a wannan babu tun nasaba, ba dai shege ba dai ba ya aure ba, to bai gado. To wallahu alam, wannan mas'ala ce wadda take da saɓani a kai. Allah ya samu dace.